Sarakunan da suka fi shahara a mulkin Kano. Sarki Bagauda ɗan Bawo, jikan Bayajidda da Sarki Wadisi ɗan Bagauda da Sarki Jimaju da Wadisi. Waɗannan ukun na farko sun shahara ne saboda su ne suka fara kafa mulkin birnin ya kuma tsaya har izuwa yau.
Masanin tarihi Dr. Naniya ya ce lokacin waɗannan sarakunan ne aka fara ginin ganuwar Kano domin ba ta kariya daga mahara. Sarki Usmanu Zamnagawa shi ma yana cikin waɗanda suka shahara saboda ya yi juyin mulki ya kashe sarki lokacinsa, sannan tun daga nan ba a sake ganin sarkin ba kuma ba a ga ko gawarsa ba. Wasu na tunanin cewa ko ya cinye gawar sarkin ne ko kuma binne shi ya yi, shi ya sa ma ake ce masa Zamnagawa. Sai Sarki Yaji ɗan Tsamiya 1349-1385, wanda a zamaninsa ne sarakunan Kano suka fara karɓar Musulunci, sannan ya yi ƙoƙarin tabbatar da ganin cewa Musulunci ya zama addinin mutanen Kano. A lokacinsa ne Wangarawa daga Timbuktu a ƙarƙashin Sheikh Abdurrahman Az-Zaiti da ke ƙasar Mali suka ratsa ta Kano kan hanyarsu ta tafiya aikin hajji. Ganin yadda garin yake shi ne ya sa suka zauna suka yaɗa addinin Musulunci, sannan suka taimaka wa sarkin a yaƙe-yaƙen da Kano ke yi da wasu yankuna musamman Santolo, wato wajen Rano a yanzu. Daga cikin sarakunan da suka fi shahara akwai Muhammadu Rumfa, wanda ya taso daga gidan sarki daga kusa da Dutsen Dala zuwa gidan Makama saboda cunkoso da aka fara samu a yankin a lokacin da kuma yunƙurinsa na samar da tsaro ga sarkin. Sarki Rumfa ne ya gina gidan Sarkin Kano na yanzu, kuma ya kawo sauye-sauye da dama a tsarin tafiyar da sarautar a Kano. A lokacin ne sarkin ya fara zama ƙyam a kan karaga ba tare da yana motsi ba, kuma shi ne ya fara tsuke, wato sarki ya yi amfani da gefen rawaninsa ya rufe bakinsa don kar a ringa ganin lokacin da sarki yake magana. Sarakunan Fulani kuma kamar Sulaimanu ya fuskanci ƙalubale sosai daga wajen malamai da suka karɓo tuta, amma duk da haka ya jagoranci Kano tare da jajircewa. Ibrahim Dabo Cigari ya murƙushe tawaye da dama da kuma cinye garuruwa, sannan tun daga lokacinsa ne 'ya'yansa da jikokinsa suke sarautar Kano. Abdullahi Bayero ya yi shuhura saboda abubuwa da dama da sauye-sauye na zamani. Sarki Sunusi na ɗaya shi kuma ya daidaita al'amura da bunƙasar Kano a Arewa da ma Najeriya. Ado Bayero da ya fi kowa daɗewa a sarakunan Fulani da kare mutuncin Kano, ya yi zamani da gwamnoni har 16. Sarakuna da suka yi mulki daga Bagauda daga 999 zuwa 1807 sun shafe shekaru 808, kuma sarakuna 43 ne suka yi mulki.
Daga Bagauda zuwa Alwali. Ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, mun gode.